Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. A can falo kuwa, suna gama breakfast kan sofa suka koma. Fina kam ɗakin ta ta nufa don kora ta Ammi ta yi akan ta je ta canja kayan jikinta. Suna nan zaune Nures ya sauko da shigar shi ta zuwa aiki, suit ne a jikin shi black color, sai red ɗin riga daga ciki. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mishi ba, hannun shi riƙe da briefcase ɗinsa sai baza kamshi yake. Sa'ada ta ce, "Kai ya Nures, irin wannan wanka haka kamar zaka je gasar kyau." Far yayi mata da idanu, ya juya ya sake juya ya ce, "To ya kika gani?" "Wow, gaskiya ba ƙaramin kyau kayan nan suka yi maka ba, dan Allah mu ɗan yi selfie mana." Ta faɗa tana nufar shi da wayarta a hannu, sai da ta yi musu san kala uku tukunna. Sa'ira na kallon su, ba ƙaramin burge suka yi ba. "Thanks you sister," ya faɗa yana wani fari da ido kamar mace. "Allah ya shirye ka mai babban suna," Ammi ta faɗa. "Amin," ya ce yana ƙara sowa wurinta ya ce, "Ina kwana Amina, lafiya lau, har ka fito?" "Eh, zan wuce," ya faɗa. "To a da lafiya, Allah ya ba da sa'a." Da amin ya amsa yana nufar hanyar ficewa. Dan ɗaga murya Sa'ada ta ita ce, "A dawo lafiya, ka yi mana tsaraba idan zaka dawo." "To sannu uwar yan kwaɗayi," ya faɗa yana ficewa daga falon zuwa compound. Motar shi da yasa aka wanke mishi ya shiga, key yayi mata ya nufi gate, buɗe mishi gate mai gadi yayi yana mishi a dawo lafiya. Yana fita daga gidan direct gidan malam ya nufa. Horn yayi a bakin gate, mai gadi ya buɗe mishi. Ciki ya shiga da motar, a nan ya ga motar da Shazim ya fita da ita, hakan ya sa shi tunanin yayan nashi ya dawo, dama ya ce gidan malam zai kwana idan ya dawo. Parking yayi a compound ɗin gidan, sannan ya kashe motar ya nufi main entrance ɗin shiga part ɗin gidan malam. Da sallama a bakin shi ya shiga falon. Malam ya gani zaune kan carpet, Ummi na kusa da shi tana haɗa mishi breakfast, Shazim kuma na zaune kan dining shi ma breakfast yake, jikinsa sanye da shirt iya gwiwa sai t-shirt mai hannun vest. Breakfast yayi hankalin shi kwance, ciki ya karasa yana sake yi musu sallama. Dagowa suka yi suna kallon shi. Ummi ce ta ce, "Marhabin, lale da zuwa, yau har na yi tunanin ka wuce." Tunda ya fara zuwa aiki kullum sai ya biyo ta gidan ya gaishe da su kafin ya wuce wurin aiki. Zama yayi ƙasa kusa da malam yana faɗin, "Ina da mata kamar ke, taya zan wayi gari ba tare da na sa ki a idona ba?" Murmushi Ammi tai tana faɗin, "To ai shine na fara cigiyar ka." Girgiza kai malam yayi yana faɗin, "Nuruddin, Allah ya shirye ka, ni da matata za ka yi min ƙarfin hali ko?" Dariya yayi mai ɗan sauti ya ce, "Ai ka tsufa ne shi yasa ko Ummi?" Ya faɗa yana kallon Ummi. "Ai kuwa dai, to yanzu gani na zo. Ina nawa kunun gyaɗar?" "Yana nan na ajiye maka." "To a bani, yau da shi zan tafi, na yi breakfast kafin na zo," ya faɗa yana juyar da kanshi kan Shazim ya ce, "Ya Shazim, ina kwana? Lafiya lau, ya san Ammi? Suna lafiya, ta ce min ta kira ka baka ɗauka ba, muna meeting ne amma mun yi waya ɗazu." "Okay, ya Abdullah fa na gida shi kaɗai yanzu, ai da na gama breakfast ɗin gidan zan je." "Okay," Nuraz ya ce yana kallon Ummi da ta ɗauko mishi kunun gyaɗan da ta zuba mishi a cikin stainless flask. Amsa yayi yana faɗin, "Shukuran Ummi, yau ba zan yi da yunwa ba, ni ma saboda bana son ka wuni da yunwa ne shi yasa na haɗa maka shi." "Na kuwa gode Ummi." "Wai sai gode mata kake, ni fa?" Malam ya faɗa yana kallon shi. Ɗan murmushi yayi ya ce, "Har da kai fa malam. To yanzu na ji batu." Fira suka shiga taɓa. Nuraz ya ɗan jima a gidan sai da Shazim ya ce mishi, "Wai yau ko anan zaka yi aikin naka ne?" "A'a yaya, yanzu zan tafi," ya faɗa yana tashi yayi ma Ummi da malam sallama ya fice. Shi ma Shazim ɗin tashi yayi nufi bedroom ɗin malam, a nan ya kwana, daman duk ran da ta buga mishi nan yake zuwa ya kwana kuma a ɗakin malam. Shaf shaf ya shirya cikin kayan da ya sa jiya bayan ya yi wanka. Bai wani jima ba shi ma ya yi wa Ummi da malam sallama ya nufi gida. Horn ya yi a bakin gate, mai gadi ne ya zo ya buɗe mishi, ciki ya shiga da motar shi, a parking space ya yi parking. Fitowa yi bayan ya kashe motar ya shiga ciki, bakin shi ɗauke da sallama wacce in baka kusa da shi ba za ka ce yayi ba. Tsatti yake main falon ba kowa, direct part ɗin shi ya nufa. Tura ƙofar falon shi yayi shiga da sallama. Abdallah ya samu zaune kan sofa yana aiki a laptop. Dagowa Abdallah ya kalle shi haɗi da amsa mishi sallamar da yayi. Dan hararar shi yayi yana faɗin, "Sai yanzu kai lokaci na." Taɓe baki Shazim yayi yana ɗaga fafaɗa. "Okay, bani da arzikin da zaka min magana kenan." Zama Shazim ɗin yayi yana faɗin, "Kai ne da wani abu, daga shigowa ta zaka fara min ƙorafi. Ko fa Ammi bata san da shigowa ta ba." "Okay, haka zaka ce ko? Eh mana, yanzu dai ba wannan ba. Sannan ka da zuwa. Yauwa, ya meeting ɗin?" "Alhamdulillah." "To masha Allah, fatan komai ya tafi daidai. Insha Allah. Ya su mom da Abi?" "Lafiya lau suke, suna gaishe da kai." "Ina amsawa," Shazim ya faɗa haɗi da miƙewa ya nufi bedroom ɗin shi yana ce ma Abdullah, "Bar na shiga ciki na canza kayan jikina." "To shikenan, sai ka fito," Abdullah ya faɗa. Jinjina kai Shazim ɗin yayi yana shiga ciki. Abdullah mai da kanshi yayi kan aikin da yake. "Assalamu alaikum," ya ji an faɗa haɗi da turo ƙofar falon aka shigo.
Fatima ce ta shigo hannunta ɗauke da tire da mug a saman shi wanda ta haɗo mishi kofi. Amsa mata sallama yayi yana binta da wani kallo mai nuna tsantsar ƙaunarta. Matsowa ta ciki har gaban tebul ɗin da ke kusa da shi ta ajiye tire. "Thank you" shine abin da ya faɗa. Dan fari ta yi mishi da idanu tana faɗin, "You deserve it." Murmushi ya yi mata, kai hannu ya ɗauki mug ɗin kofi ɗin ya kai bakin shi. Wuri ta samu kan sofar da ke kallon wacce yake zaune ta zauna. Zuba mishi idanu ta yi kamar ta samu TV. Shi ma yana sha yana kallon ta. A wannan yanayin Shazim ya fito ya same su. A bakin ƙofar bedroom ɗin shi ya tsaya, hannuwan shi ya harɗe saman ƙirji yana kallon ikon Allah. Kwata-kwata ba su san da shi ba, ko ƙarar buɗe ƙofar da yayi ba su ji ba. Da dai ya ga da gaske suke ba su ga shigowar shi ba ne ya sa shi masu gyaran murya. Wani mummunan faɗuwa gaban Fatima yayi, ko ba a faɗa maka ba ta san shi ne. Mamakinta yaushe ya shigo gidan kenan. Abdallah ya san yana gidan amma shi ne bai faɗa mata. Kallon Abdallah tai tana tambayar shi da ido, "Ya Shazim ne?" Jinjina mata kai yayi alamar eh, da ido ta yi mishi alamar amma me yasa baka sanar da ni ba? Da ido shi ma yi mata alama sai me idan ya dawo. Bata fuska ta yi kamar za ta yi kuka tana mishi alama da wallahi ba ruwana. Alama yi mata da ta yi haƙuri. Girgiza kai ta yi tana mishi alama da tafiya za ta yi. Girgiza mata kai yayi alamar kar ta fita. Maƙe mishi kafaɗa ta yi. Shazim na tsaye yana kallon ikon Allah. A zuciyar shi yana faɗin lallai yarinyar nan wuyanki ya isa yanka. Sake musu wani gyaran murya yayi, hakan yasa ba tare da ta juya ta kalle shi ba ta miƙe sumi sumi ta nufi hanyar ficewa. Haushi ne ya kama Abdallah, ya san daga nan ba zai sake ganin ta ba, sai ya ji da ma Shazim din bai dawo ba. Hannu ta sa ta buɗe ƙofar ta fice, gabanta ne sai dukan uku uku yake, ta san Allah ne zai raba ta da Shazim a gidan nan. A zuciyarta kuma ƙunƙune take tana faɗin an rasa gane kan wannan ya Shazim din. Ya hana kanshi soyayya, mu ma so yake ya hana mu. Haba dan Allah, Allah ya haɗa shi da wacce zai ji idan babu ita ba zai iya rayuwa ba. In ga ta tsiya. Ta faɗa tana wani turo baki da riƙe ƙugu. To amin Fatima, amma ki fara bari idan ya kama ki tukun sai ki faɗa haka. Ɗakin su ta nufa sai wani ɓata rai take. A zaune ta samu Sa'ada suna hira ita da Aima. Aira kuma na zaune kan bed ɗinsu ita da Fatima. Abin duniya duk ya biya ishe ta. Sai trying number Mus'ab take amma ya ki ɗauka, tun tana kira tana shiga bai ɗauka har ta koma kira wayar a kashi. Ga Safwan sai kiranta yake ba ƙaƙƙautawa. Jefar da wayar ta yi kan bed kamar za ta yi kuka. Da sauri su Sa'ada suka kai duban su kanta, sai ga Fatima ita ma ta shigo sai ɓata rai take. Sa'ada ce ta ce, "To fa Juliet, duk me ya ɓata muku rai daga mai jefar da waya sai mai zumbure zumbure?" Dan tsaki Fatima ta ja mara sauti, wurin zama ta samu kusa da Aira tana faɗin, "Ke dai kawai ki bari, ya Shazim wai ashe ya dawo ban sani ba, shi ma ya Abdullah ya ki faɗa min har sai da na kwashi kafa na je fat ɗin." Dariya Sa'ada ta kwashe da ita tana, "Wallahi Allah ya ƙara, tunda ya Abdullah ya zo kika watsar da ni, ki gode ma Allah ma da bai doke ki ba. Ke fa matsala ta da ke kenan, ba mutunci ne da ke ba. Yanzu ina faɗa miki ya dawo shine zaki min Allah ya ƙara? Idan ban miki Allah shi ƙara ba me kike so ne miki? Kirikiri ji rashin kunyar da kuka so jiya yi a gaban Ammi. Ni wallahi da zai burge ni ma da fasa tafiya makarantar nan kika yi yayi miki aure kawai, in ya so a can wurin ya Abdullah kyai yo sai me, ni wallahi daɗi zan ji." Girgiza kai kawai Sa'ada tai tana faɗin, "Wallahi Allah ya shirye ki." "Amin," Fatima ta faɗa tana murguɗa mata baki. Dafa Aira da ke kusa da ita tai tana faɗin, "Ni dai na kasa gane me ke damin ki sai ko dai haka yanayin ki yake ban sani ba," Fatima ta faɗa tana leƙa fuskar Aira. Dan murmushi Aira tai tana faɗin, "Me kika gani? Naga Aima ta saki jikinta amma ke duk sai a hankali. Bana jin daɗi ne, Allah ya baki lafiya. Ai da kin faɗa da sai na ɗauko miki magani, amma me ke damin ki? Irin ciwukan ku na masoya ne ke damunta," Aima ta faɗa. Dan hararar ta Fatima tai tana faɗin, "Sai ka ce ke na tambaya. To ai ga ta nan sai ki tambaye ta ta faɗa miki." "To," Fatima ta faɗa tana ɗan kallon Aira ta ce, "Please sister, me ke damin ki? Dan Allah ki faɗa ko akwai abin da zan iya miki. Tun jiya bana farin ciki da ganin ki haka." Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. Lallashin ta Fatima ta shiga yi akan ta faɗa mata me ke damunta, amma ta ce ba komai. Sai da Fatima ta nuna mata ranta ya ɓaci tukun ta sanar da ita abin da ke damunta. Ce ma Fatima ta yi a bari zuwa anjima ita da kanta za ta kira shi da wayarta, insha Allah zai ɗauka. Janta da fira Fatima ta yi har ta samu ta ɗan saki jikinta suna hira. Sun jima a ɗaki suna hira sai da lokacin da za su ɗaura lunch yayi tukunna suka nufi kicin. Shazim tun lokacin da Fatima ta fita daga part ɗin shi, part ɗin Ammi ya nufa shi ma. Zaune ya same ta bakin gado da waya are a kunnenta. Sallama yayi mata haɗi da shiga ciki ya samu wuri da ita ya zauna. Yana sauraron wayar da take da Ummi har ta kammala. Ajiye wayar ta yi sannan ta maida duban ta gare shi. Gaishe da ita yayi cikin girmamawa, amsa mishi ta yi tana faɗin, "Ya meeting ɗin?" "Alhamdulillah," shine abin da ya ce. "To masha Allah, kun haɗu da Abdullah ko?" "Eh, daga part ɗina nake yanzu." "Okay, to yaushe su Fatima za su fara zuwa makaranta?" "Next week Monday insha Allah. Jiya na yi waya da wani aboki na lecturer.
Da ke school ɗin ya ce gobe idan Allah ya kai mu komai nasu zai kammala, Monday sai su fara zuwa. To shikenan, Allah ya kai mu Monday. Da amin ya amsa haɗi da miƙewa. Dawo ka zauna, ina son magana da kai. To, ya ce haɗi da dawowa ya zauna. Dan nisa Ammi tai tana fuskantar Shazim, magana ta fara. Kawunku ya kira ni kan magana aurenku da Fina. Lokaci ɗaya yanayin fuskar shi ya sauya, duk wani annuri na fuskar shi ya ɗauke. Ya ce min sun tsaida ranar auren har da ma na Fatima. Ta faɗa muryarta da alamun ita kanta bata ji daɗin magana da ta ƙara shi ba. Wayar da ka same ni ina yi da Ummi kenan, na sanar da ita duk yadda muka yi da su. Ta ce za ta sanar da su mami, daman suna nan zuwa next week. Ban so ta sanar da su ba saboda na san halin mami, idan ta zo tana iya zuwa har Abuja ta samu sa'an ɗinka. Ina tsoron abin da zai biyo baya saboda mami ba ta da haƙuri kamar Ummi, ba ta gani ta yi shiru. Kallon shi Ammi ta yi jin bai ce komai ba. Shazim, da kai fa nake, na ji kayi shiru. Ammi, me zan ce ni? Idan baki son su zo kawai ki ce ma Ammi su bari sai wani lokaci. Ni ba wannan ba ne matsalata, matsalata kan auren da suke son yi ma Fatima ne. Gara kai Shazim, kai namiji ne kuma ka mallaki hankalin kanka, kuma Fina a ƙarƙashin ka za ta zauna, sai abin da ka so shi za ta yi, kuma yadda take son ka duk wani umarni da zaka bata za ta bi. Amma ita Fatima a ƙarƙashin shi za ta zauna. Yau da a ce Mahmud ne za su aura mata da ba zan damu ba, amma Lukman bai da ɗabi'u masu kyau. Sannan idan suka yi haka ba su yi ma Abdullah adalci ba, tunda tun kafin Lukman ya ce yana son ta, Abdullah ya ce yana son ta, kuma ita ma shi take so. Ammi, ki kwantar da hankalinki, in dai da raina da lafiyata babu wanda ya isa yi ma Fatima auren dole. Wanda take so shi za ta aura, babu mai aura mata wanda ba ta so. Ki bar su su yi duk iya abin da suka ga za su yi. Maganar su mami kuma ki bar su kawai su zo. Shazim, me za ka yi? Ba na son na ji ka yi musu wani abin da bai dace ba. Ko me za su yi, su iyaye ne a wurin ku. Ko ɗaya Ammi, abin da kike tunani ba shi zan yi ba. To shikenan Shazim, Allah ya yi muku albarka. Amin. Next week din su mami za su zo. Mami kanwar Ummi ce, a Maroko take ita, daman iyayensu yan can ne. Ummi aure ne ya kawo ta Najeriya idan ba ku manta ba, to ita ce za ta zo da 'ya'yanta. Eh, haka Ummi ta ce. Allah ya kai mu, bari na koma wurin Abdallah, na bar shi shi kaɗai. Ya faɗa haɗi da tashi ya nufi hanyar fita. To shikenan, Ammi ta faɗa. Yana fita part ɗin shi ya nufa, zaune ya samu Abdallah kamar yadda ya bar shi, sai dai yanzu waya yake. Zama Shazim yayi kan sofa, shi ma wayar shi da ke cikin aljihu ya ciro namban Majid yayi dialing, bugu ɗaya Majid ya ɗauka. Ƙara wayar yayi a kunne yana faɗin, sorry, kana ta kira na ban yi picking ba, ban kira ka ba. Ba komai, kawai dai dama na kira ka ne dan na ji ya meeting ɗin ya kama. Alhamdulillah, komai ya tafi yadda nake tunani, sai dai akwai wata 'yar matsala, amma insha Allah gobe idan na shigo za mu tattauna. To shikenan, Allah ya kai mu goben. Amin ya Allah. Sallama suka yi. A ɓangaren Hidaya kuwa zaune take a ofis ɗin su cikin shigar ta ta nurse, tana shirya wasu files da za ta kai ma Dr. Kabir tun lokacin da Shazim ya kore ta a ofis ɗin shi ta koma na Dr. Kabir. Victoria ce ta shigo ita da Destiny, kallon Hidaya suka shiga daga sama har ƙasa, haɗa baki suka yi wurin jan tsaki. Ɗagowa Hidaya ta yi ta kalle su dan bata ji shigowar su ba saboda ba excuse kawai suka faɗo ofis ɗin. Ganin su a tsaye sai wani cika suke suna batsewa suna jijjige jijjigen jiki yasa ta yi kamar bata san da halittar su a wurin ba. Mai da kanta kan abin da ke gabanta ta yi. Dama ta kusa gamawa, bata ma jira ta kammala ba ta kwashe files ɗinta kama hanyar fita daga ofis. Munafuka, ai da kin tsaya azzalima kawai, da yake ke mai ya ce kin bar Dr. Shazim shine kika koma Dr. Kabir. Victoria ce ta faɗi haka. Yi ta yi kamar ba da ita suke ba. Ta kama handle ɗin ƙofa za ta buɗe. Da sauri Destiny ta sha gabanta, ba ta yi wata wata ba ta ɗauke ta da mari. Da sauri ta dafe kumatunta tana kallon Destiny da tsantsar mamaki a fuskarta. Tunda take wani abu bai taɓa haɗa ta da Destiny ba. Hasali ma idan Victoria na mata rashin mutunci, Destiny ce ke bata haƙuri, amma yau gashi ba tare da ta san me ta yi mata ba ta ɗauke ta da mari. A masifance Destiny ta fara magana, bari ki ji Hidaya, idan takamar ki ƙwace samarin wasu, wallahi ni baki isa ki raba ni Dr. Kabir ba. Bari ki ji, na faɗa miki dan na ga take-taken ki a kansa. Ni ba irin Victoria ba ce dan sai na haɗa miki shegen duka in ga abin da zaki daga ke har wannan munafukan Maryam din. Destiny, ni kika mara? Hidaya ta faɗa tana kallon Destiny. Sosai ma kuwa, kuma idan baki fita harkar shi ba sai na yi miki fiye da haka. Jinjina kai Hidaya ta yayin da take nufar wani tebul da ke kusa da ita ta ajiye files ɗin da ke hannunta. Har gaban tebul ɗin Destiny ta biyo tana zazzaga mata masifa. Ɗaukowar da za ta yi ta kwashe Destiny da lafiyayyun maruka har sau biyu. Mugun sauri Destiny ta dafe kumatunta dan ba ƙaramin jin marin da Hidaya ta yi mata ta yi ba. Nuna ta Hidaya ta shiga yi da index fingers tana ƙare mata kallo. Magana ta fara da kakkausan murya kamar ba Hidaya mai shiru shiru ba, marasan fitina ba. Bari ki ji, na faɗa miki shirin da nake lokacin da kuke min abin da kuka ga dama saboda Dr. Shazim, ba wai ina jin tsoron ku ba ne. Ba na son fitina ne, amma tun da yanzu kun fito fili kun nuna min jakai ne ku, to zan nuna muku ni mahaukaciya ce. Ke bari ki ji, babu wacce nake tsoro a cikin ku. Idan takamar ku daƙiƙanci, ni nawa daƙiƙancin yafi naku. Banzaye kawai wanda ba su san ciwon kansu ba. Wallahi duk wata 'Yar iska a cikin ku da ta sake gigin ɗaga hannu ta mare ni ko ta yi min maganar banza za ta gane ba ta da wayo, don wallahi sai kun yi da kun sanin ba ku nuna min ku jakai ba ne. Tana gama faɗa ta ɗauki files ɗinta ta ajiye, har ta kama handle ƙofa za ta buɗe, sai kuma ta dakata. Juya ta yi ta kalli Destiny da ke dafa da kumatunta, sai zazzara ido take. Duk bala'in su tsoron faɗa ne da su kamar fararen kuraye. Abin da yasa ta mari Hidaya, duk a tunaninta za ta yi musu yadda ta saba ta ba su haƙuri, ba ta san Hidaya da da ta yanzu ba ɗaya ba ce. Ko a da ɗin rashin son rigima ne yasa take ƙyale su, amma yanzu sun kai ta bango. Victoria ma sai zara ido take kamar ita aka mara. Zuba mata ido suka yi don su ji me za ta ce, sai da ta matso har kusa da su tukun ta fara magana. "Dakta kuma da kike magana, ni da shi mutuka raba. Idan baki sani ba ki sani, auren shi zan yi. Idan akwai wacce ta isa a cikin ku ta hana ni auren shi sai na ji." Ta kai ƙarshen maganar haɗi da jin tsaki, bakunan su duk sun mutu, an rasa wacce za ta maida mata martani. Juya ta yi ta fice daga ofis ɗin. Tana fita suka shiga kallon juna. Victoria ce ta yi dauriyar baki ta ce, "Destiny, akwai matsala. Anya ba za mu koma wurin Guruntu ba?" "Dole mu koma, Victoria. Ban taɓa tunanin wannan yarinyar za ta iya ɗaga hannu ta rama marin da na yi mata ba. Duk kallon sakarya nake mata, ashe ba haka take ba. Ai ni tsoro ma ta bani. Ai ba ke kaɗai ba. Damuwa ta yanzu yadda zan samu na raba ta da dakta." Victoria ta ce, "Karki damu, hanyar da muka bi wurin raba ta Dr. Shazin ita za mu bi. Mu da muke da Gurutu, me abin damuwa?" Tunda ta fara magana Destiny ta zuba mata idanu tana kallon ta, zuciyarta tana faɗin, ta ya zan faɗa miki Gurutu bokan ƙarya ne ba na gaske ba? Duk kuɗaɗen da muke kai mishi tare muke rabawa. Wai lafiya ina magana kin zuba min idanu, ko dai kin haƙura kin bar mata? Girgiza kai ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta nufi sit ta zauna. Biyo bayan ta Victoria ce tana faɗin, "Destiny, wai lafiya na ga duk yanayinki ya canja?" Victoria, "Ba komai, kawai ina tunanin yadda zan biyo mata ne." "Ai ya kamata ki yi tunanin abin da za ki yi mata wanda zai sa ta yi da ta sani." Haka Victoria ta yi ta zaga Destiny akan abin da za ta yi ma Hidaya. Wannan kenan. Tura ƙofar ofis ɗin ta yi, bakin ta ɗauke da sallama ta shiga bayan an ba ta izinin shiga. Zaune yake akan swivel chair, fuskar shi manne da glass, crop suit ne a jikin shi white color, file ne zube akan desk ɗin a gaban shi yana duba. Amsa mata sallamar da ta yi yayi haɗi da ɗago idanuwan shi yana kallon ta. Murmushi ya sakar mata, ita ma martanin murmushin ta mayar mishi. "Babe, yanzu nake shirin zuwa wurin ki dan na ji ki shiru. Na tsaya haɗa maka files ɗin ne," ta faɗa yayin da take samun wurin zama kan sofa ta zauna. Ture files ɗin da ke gaban shi yayi yana zara gilas ɗin da ke idan shi. Tashi yayi shi ma ya nufo sofar da take zaune. Dan nesa da ita kaɗan ya zauna yana faɗin, "Ai da kin bar su ma da tun da kika shigo na ji ba zan iya wani aiki ba. So nake kawai mu sha hira kafin lokacin tashi yayi." Hararar wasa ta yi mishi tana faɗin, "Ai ko bari na tashi na koma inda na fito dan ina da abin yi ni idan kai baka da shi." Bata fuska yayi kamar zai yi kuka ya ce, "Na san halinki, ai kina iyawa tunda ba so na kike ba." Murmushi kawai ba tare da ta ce mishi komai ba ta yi. A shagwabe ya ce, "Dama na san ba za ki taɓa sona ba. Wai me na yi miki ne dan Allah? Ni dai ban faɗa da bakina ba kuma ba abin da ka yi min. Ai ko baki faɗa ba, yadda kike treating ɗina ya tabbatar min. Ni fa dakta ba abin da nake maka, kai ne dai kake ganin kamar ina maka wani abu bayan ba haka ba ne. Idan baki so na, me yasa lokacin da Daddy ya je gidanku da Abba ya tambaye ki kina so na kika ki cewa komai? Eh, yanzu saboda tsabar bani da kunya sai na ce eh? To sai me? Daddy fa da kike gani wayayyen mutum ne, babu ruwan shi da wata kunya in dai akan abin da kake so ne, muddin bai saba ma shari'a ba. Duk da haka ba zan iya furta kalmar ina son wani a gaban su ba. To na ji, idan shi baki iya faɗa mishi, ai ni sai ki faɗa min. Amma duk na ce ina son ki sai ki ta wani share ni ki daina yi min magana. Hidaya, baki san yadda kike wahalar da zuciyata ba, wallahi kina shiga hakkina." Ajiyar zuciya ta sauke kamar za ta yi magana, sai kuma bata ce komai ba. Binta kawai yayi da ido, ya rasa me zai yi mata a duniyan nan ta furta mishi kalmar so. "Hidaya, please ki bari na tura Daddy ya nema min aurenki. Insha Allah muka yi aure zaki same ni kamar yadda kowace ƴa mace ke fatan abokin rayuwarta ya kasance. Duk wata kulawa da kike so a wurin mijinki zan kasance mai baki ita fiye ma da yadda kike tunani. Please Hidaya, ki amince min, wallahi ina ƙaunar ki fiye da yadda kike tunani." "Dakta, ka bari idan na yi shawara zan sanar da kai." Kamar zai fashe mata da kuka ya ce, "Kullum haka kike cewa amma har yanzu baki yanke shawara ba. Kar ka damu, zan sanar da kai nan ba da jimawa ba." "To na ji, idan har kin san shawarar da zaki yanke ba za ta yi min daɗi ba, please kar ki sanar da ni in dai baki son zuciyata ta buga." Ya faɗa yana turo mata baki kamar wani ƙaramin yaro ɗan goyi. Idan yana wasu abubuwan mamaki yake bata, shi kuma lura da hakan ne yasa yake mata haka. Insha Allah hakan ma ba za ta faru ba. To shikenan, ya faɗa. Hira suka ɗan shiga taɓawa da ta ce za ta koma ofis ɗin su hana ta yi, ya ce sai dai ta zauna nan har lokacin tashin su yayi. Dama yanzu shi ke ɗauko ta ya kuma maida ta gida. Tun bata saba ba har yanzu ta saba, idan zai kai me bai zo ba to ba hawa abin hawan da za ta yi har sai ya zo. Haka ma lokacin tashi. Yau ma lokacin tashin su na yi, ya haɗa duk wasu kayan shi a cikin briefcase, a tare suka jera har bakin ofis ɗinsu. Ya tsaya ya shiga ya ɗauki jakarta. Maryam ce, ba dai har kin tashi ba? Mijina ya tashi, zaman me zan yi? Dama ya ci lokacin tashin shi, ni ma zan dinga tashi kuma ba ni da wani abu da zan yi. Ta faɗi haka ne duk dan saboda su Victoria da ke ofis ɗin zaune. Ai kuwa baƙin ciki kamar ya kashe su, musamman Destiny, dan ji ta yi kamar ta shaƙe ta, amma ba hali dan bata manta marukan da ta sha ba. Haka ne kan maganar ki dutse, ni ma binki zan yi na ci albarkacin ki a ajiye ni a gida. Ta so mu tafi, Hidaya ta faɗa. Taɓe baki su Destiny suka yi, sun san duk wannan maganar da suke suna yi ne saboda su. Mu je ko, Maryam ta faɗa bayan ta haɗa duk wasu kayanta. Oke, Hidaya ta faɗa haɗi da cimin sauran ƴan uwanta, sisters sai da safen ku. Allah ya kai mu, suka ce da amin, ta amsa haɗi da nufar ƙofar suka fice. Tsaye suka same shi a parking lot ya jingina da motar shi. Ƙarasowa suka yi, Maryam na faɗin, yau dai na ce bari na zo na ci albarkacin Gimbiya, ni ma a sauke ni a gida. Bata fuska yayi yana faɗin, mene ke kike bata izinin tashi yanzu? Rike baki Maryam ta yi ce, yanzu dakta saboda son kai sai ita ta riƙa tashi da wuri amma ni tana bari na. Kara fa bata ce haka ba. Ba ruwana, idan ita ta baki izini kin sha, idan ko ba ita ta baki ba yanzu zaki koma. Ya faɗa yana ɗaure fuska irin da gasken nan. Dariya Hidaya tai tana faɗin, babu ruwana kambu, amma wallahi Hidaya baki da mutunci, yanzu so kike na koma? To kin ji mai Gimbiya ta ce, dan haka koma ofis sai lokacin tashi yayi. Please Dakta Hidaya ki sa baki mana. A bar ta iya yau kawai dai dakta, Hidaya ta faɗa yayin da take mai da kallonta zuwa ga dakta. To shikenan, kin ci arzikin my love, ya faɗa yayin da yake buɗe ƙofar front seat yana faɗin, Gimbiya bismillah. Girgiza kai kawai Hidaya tai tana murmushi. Za ta shiga ya ce, kawo jakan naki na riƙe miki. Miƙa mishi ta yi, ya sa hannu ya amsa. Rataye jakar yayi a kafaɗa kamar wata mace. Dariya dukansu suka kwashe da ita banda shi da ya haɗe rai ya kicin kicin da fuska. Maryam ce ta ce, please dakta ka cire jakan nan kar wani yayi maka dariya. Fari yayi mata da idanu yana riƙe ƙugu ya ce, to sai me, an daɗe, idan zaki shiga mu wuce ki shiga. Girgiza kai kawai Hidaya ta yi ta rasa me ke damun dakta. Shagwabarsa da yin abu kamar mace yayi yawa. Buɗe ƙofar da ke kusa da ita yayi ta shiga, shi ma ya zagaya driver seat ya zauna bayan ya rufe ƙofar da ya buɗe ma Hidaya, sannan ya cire jakar ya ɗora mata kan laps. Ki yayi ma motar haɗi da yin ribas ya nufi gate. Ɗaga mishi hannu gate man ɗin ya shiga yi lokacin da zai fice. Yana driving suna hira, duk da shi da Maryam sun fi magana. Hidaya na jin su bata ce musu ƙala ba. Dan ɓata fuska yayi yana faɗin, Maryam ki shawo min kan wannan ƙawar taki, ta ki mai da ni sarki kamar yadda take sarauniya a wurina. Kar ka damu dakta, nan ba da jimawa ba za ku zama abu ɗaya. Allah ya sa Maryam. Amin, kar ka damu. Haka suka yi ta hira, Hidaya na jin su bata ce ƙala ba, sai dai idan sun faɗi abin da ya sa ta dariya ta yi murmushi. Bakin yayi a bakin gate ɗin gidan su Maryam yana faɗin, Sister Maryam sai na ji ki. Insha Allah dakta, ta faɗa yayin da take ɗaukar jakarta ta buɗe ƙofar ta fice tana ce ma Hidaya sai sun yi waya. Sai da ta shige gida tukun yayi ma motar ki suka bar unguwar. Tsit motar ta yi kamar ba kowa, dama Maryam ce abokiyar firan kuma ta fita. Kallon Hidaya yayi ya ga hankalinta na kan gidajen da suke wucewa. Dan gyaran murya yayi mata yana faɗin, bi lafiya, me ka gani? Ba komai, na ga muna tafiya kin yi shiru kin kalli gefe. Ba komai dakta. To shikenan, ya faɗa. Daga nan bai ƙara sake cewa komai ba har suka ƙaraso ƙofar gidansu. Har yayi hon mai gadi ya buɗe mishi. Ta ce, kawai ka ajiye ni nan, zan ƙarasa ciki da kaina. A gaskiya ban yarda ba, sai na kai ki har ciki tukun. Please ka ajiye ni nan kawai. Wai Hidaya me yasa kike min haka? Waye baki so ya gamma a tare ne, Umma ce ko Abba? Ni ba wanda baya so ya gan mu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazin.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade